Maɗaukakin sarki wanda ya ba mu daman haɗuwa a wannan masallaci na as-sahaba a wannan yammaci na Asabar, 2 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da haka ne ko? Wanda ya daidai da 15 muke yau ko ga watan 8 shekara ta 2026 miladiya. Yau majalisi ne na aqida inda muke karatun littafin Durusun fi Sharhi Nawaqid al-Islam na babban malamin nan Salih ibn Fawzan al-Fawzan, hafizahullahu ta'ala. قال المؤلف رحمه الله: الدرس الثاني عشر في خاتمة شرح النواقض العشر. درسي نقوم شابيو أتكن cikewa sharhi na ababen nan guda 10 da suke warware musulunci. Kenan zai cike bayaninsa akan yin sharhi na nawaƙatkin guda 10 da muka karanta. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, yana nihi Ibn Abdul Wahhab kenan, Allah ji kansa ya gafarta masa: La farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid bain al-hazil wal jadd wal kha'if illa al-mukrah. Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya ce babu banbanci cikin dukkanin waɗannan ababen da suke warware musulunci da aka ambata guda 10, tsakanin alhazil, wanda zai faɗe su ko ya aikata su ta hanyar wasa, waljad, da wanda zai faɗe su ya aikata su ta hanyar da gaske, wal kha'if, da wanda zai faɗe su ko ya aikata su ta hanyar tsoro, illa al-mukra, sai fa wanda aka tirsasa sa, aka cilasta sa sai ya faɗa. Kenan waɗannan ababen da aka ambata guda 10 da suke sa mutum ya yi ridda, ya kafirta, musuluncin shi ya warware, to ba bambanci game da su, an gane ko, tsakanin wanda ya aikata su ko ya faɗe su ta hanyar wasa, bi ma'ana wasa ne don ya ba mutane dariya ya faɗe su, ko ya kasance da gaske ki ya san abin da yake kuma ya faɗe su ko ya aikata su, ko ya kasance kawai tsoro ne kawai ya sa ya faɗe su ba tare da an tirsasa sa ba ko an cilasa sa ya aikata su ko ya faɗe su. Sai sharhi na Alfauzan. Qawluhu, ya ce faɗan Malam Ibn Abdul Wahhab: la farqa fi hadhihi an-nawaqid, babu bambanci a cikin lamarin waɗannan ababen da suke warware musulunci guda 10. La farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid bayna al-hazil wal jadd, ba bambanci a cikin dukkanin waɗannan ababe 10 da suke warware musulunci tsakanin wanda ya faɗe su da wasa ko da gaske. Alhazil, me ake nihi da wanda ya faɗe su da wasa? Alhazil huwa almazih. Hazil shine wanda zai faɗe su da wargi, wasa kenan. Alladhi yaqulu kalaman fihi ridda, mutumin da zai faɗi maganar da akwai ridda a cikinta, wa huwa yamzahu, sai dai shi ɗin yana wasa ne. Wanga shine ake ce ma alhazil, almazih kenan, wanda zai firci da kalma ta kafirci cikin wasa. Ina fata mun gani. Wanda kaga akwai da dama daga cikin al'umma yau, saboda jahilcinsu da nisattan karatun tauhidi da aqida, zaka ga yana faɗa kalmomi na ridda a cikin wasa. Da wasa sai ka ji ya ga kalma ta kafirci.
Wani ma dan a yi dariya. Ina fatan mun gane. Allah kiyashe mai kare mu. Khasa irin masu wasan kwaikwayo ko barkwanci, za ka ga cikin barkwanci suna faɗa kalma ta kafirci kawai don su ba mutane dariya. To babu bambanci idan ka furta kafirci ko kalma ta ridda da wasa ko don ka ba mutane dariya, kai ɗin kayi ridda, ka kafirta. Shi yasa sai an kiyaye halshe sosai, sai an kiyaye. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Yanan kaga mai wasa shine wanda zai faɗi maganar da akwai ridda a cikin alhalin wasa yake. Waljad huwa alladhi yaqsidu ma yaqul, wanda ko zai faɗi kalma ta kafirci da ridda, aljad da gaske, to shine wanda yake nufatar abin da yake faɗa, da gangan ya faɗa kuma ya san me ya faɗa. To kaga waɗannan guda biyu su ne malam zai kawo dalilinsu, wanda zai da gangan ko zai da wasa ya faɗi kalma ta kafirci da ridda. Ina fata mun gani. Amma da zai mutum zai faɗi kalma ta ridda da kafirci bisa ga kuskure, bai nuface ta ba, kuskure aka yi ya faɗa, wannan ba zai kafirta ba, zai ridda ba. Ina fata mun gane. Lahumma la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya la kaka kama mu da abin da muka aikata bisa ga mantuwa ko bisa ga kuskure. Hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce Allah ya ce na karɓa muku haka, ba zan kama ku ba akan abin da kuka yi kan mantuwa ko kuma kan kuskure. Ina fata mun gane. Kenan kan kuskure ne mutum ba zai ridda ba, ba zai kafarta ba. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da mutumin da yake ɗauke da dabba sai yana tafe da ita kan sahara, wadda wannan dabba tasa dukkan abincinsa na guzuri yana kan dabban nan tasa, ruwansa da duk abincin da zai ci. Daga ƙarshe dai sai wannan dabba ta ɓata, ya rasa inda ta yi. Shikenan ya sallama cewa shi zai halaka ne kawai, saboda wannan dabba tana ɗauke da duk wani abin da yake guzurinsa ne na kan hanya, abincinsa da abin shansa. Gashi na cikin dokar dajin da babu ruwa babu abinci. Ya sallama cewa ya halaka. Daga baya sai ganta, saboda tsananin murna da ya kama wannan dabba tasa, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ko sai ce ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Sai annabi ya ce akhta'a min shiddatil farah, yayi kuskure saboda tsananin murna. Maimakon ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduk, sai ya akasa su Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Kaga kalmomi ne masu zafi da suke nuna me wanda zai faɗe su da gangan ya san me yake yi, ko kan wasa, kafirci ne, ridda ne. To amma ya faɗe su ne da manufa, ya faɗe su ne bisa ga kuskure. Shi yasa annabi ya ce akhta'a min shiddatil farah, yayi kuskure saboda tsananin murna. To kaga wannan in ya faɗi kalma ta kafirci ta ridda bisa ga kuskure, ba za a ce yayi ridda ba, ya kafarta. Amma wanda zai faɗa da wasa kawai, ko wanda zai faɗa domin ya ba mutane dariya, ya jingina abin ga Allah ko ya jingina abin ga musulunci ko ya jingina abin ga addini ko da wata sha'ira min sha'ir islam dan ya ba mutane dariya, wannan ya yi ridda ko da ba da gaske yake ba, ko da ko ya ce wallahi wasa nake ba da gaske na faɗa ba, ya yi ridda. Allah tsare mai kare mu. ما لا دليل على ذلك قصة الذين ذكرهم الله في القرآن Fi marji'in Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghazwati Tabuk. Dalilin ke nuna cewa faɗar kalmar kafirci bisa ga wasa ridda ne, barin musulunci ne, labarin waɗannan mutanen da Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani lokacin da Annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka. Fajalasu yatahaddathun, sai suka zauna suna tattaunawa. Faqala wahidun minhum, sai ɗaya daga cikin su ya ce, ma ra'ayna mithla qurra'ina haula akdhaba alsuna wala arghaba butunan wala ajbana inda liqa. Sai suka ce da ɗai ba mu taɓa ganin mutane irin makarantar namu ba. Kaga tawaga ta kumshiwa a cikinta Annabi da sahabbansa, amma duk da kai suka ce kaga irin ga mutanen namu da ɗai ba mu taɓa ganin irin mutanen mu ba, wanda suke da yawan ƙarya, ga yawan kwaɗai da ci, sannan ga yawan tsoro idan aka haɗu da abokanan gaba. Ana hira ne suke ake kai mutanen mu, ai mun taɓa ganin mutane makaryata kamar su, da ɗai ban taɓa ganin mutane masu yawan cin irinsu ba, a dai ci abinci. Ban taɓa ganin mutane masu yawan tsoro ba sama da su yayin da aka haɗu da abokanan adawa. Haka suka faɗa. Ya'anuna annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, suna nihin Annabi da sahabbansa. Wa kana fil majlis shabun yuqalu lahu Auf ibn Malik. Sai kasance a majalisin akwai wani matashin da ake ce masa Auf ibn Malik. Fa ankara alaihim, sai Musa musu wannan magana da suka yi, yayi inkarinta. Wanda haka ake so ko da yaushe idan kana tare da mutane suka yi abin da bai dace ba, ka musu musu ko inkari idan kana tare da su. In ka musu musu ka musu inkari suka ki bari, in akwai yiwuwar ka bar wurin, ka bar wurin. Auf ibn Malik sai ya musu musu, yayi inkari akan abin da suka aikata. Wa qala, yace li hadha almutakallim, game da wannan wanda ya magana. Kaga wanda ya magana mutum nawa ne? Ɗaya ne a cikin tawaga, a cikin gurubkin da suke zaune. Sai ya ce da wannan wanda ya magana, kadhabta, ƙarya kake, walakinnaka munafiq, kai ɗin dai munafiki ne. La ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahi sai na ji na ba manzo Allah labari. Fa dhahaba li yukhbira an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa dhahaba li yukhbira an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi domin ya ba Annabi labari. Fa wajada al-wahya qad sabaqa, sai ya samu wahayi ya rige sa bi khabari haula, da labarin waɗannan mutanen. Kafin ya je ya baiwa manzon Allah labarin abin da suka faɗa, mala'ika Jibril ya zo daga sama ya sabko da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan maganganun da suka aikata ko suka faɗa. Faja'u ya'tadhiruna ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga su sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman hanzari, suna ba shi uzuri min maqalatihim, game da wannan magana da suka faɗa. Faƙalu ya Rasulallah, sai suka ce ya ma'aikin Allah, kunna na tahaddathu hadisan rakib, ai ba mu kasance ba kawai sai dai muna tattaunawa ne irin tattaunawa ta matafiya, naqta'u bihi an at-tariq, domin mu yanke wahalar tafiya da wannan hira, kawai shine manufanmu. Suna kai hanzari ga wa kenan? Ga manzon Allah. La wannan magana Annabi ba mun faɗe ta ba ne ba kawai dai da gangan bai misali mun faɗe ta ne don cikin hira, don mu sauƙaƙa ma kanmu nisan tafiya. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam la yaltafitu ilaihim, Annabi baya waiwayensu, suna ba shi huziri, suna ba shi hanzari, yana kan taguwarsa. Wani ɗaya daga cikinsu ma yana riƙe igiyar taguwar manzan Allah har ƙawuwansa duwatsu na bugonsa. Annabi baya kallon su, baya waiwayensu. Wala yazidu an tilawati al-aya, Annabi baya ƙarawa game da tilawa wannan aya. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Suna ma Annabi magana baya kallon su ma, ayan nan kawai yake karantawa.
Da sun kawo hanzari, ya annabi, wannan magana mun faɗe ta ne kawai don mu yanke hanzarin tafiya, ba wai da gaske ne muke ba. Innama kunna nakhudu wa nal'ab, a wata riwaya kawai wallahi wasa ne muke yi ya ma'aikin Allah. Annabi sai ya ce da su, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, la yaqulunna, da za su ce da kai, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, kawai muna kutsawa ne muna wasa ne, ba wai da gaske muke ba, magangana muke ba da gaske, wasa ne muke yi. Qul, annabi ka ce musu, abillahi, yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, kuntum tastahzi'un, kuka kasance kuna wa izgili. La ta'tadiru, kada ku kawo wani hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, haqiqan kun kafarta bayan imaninku. Wannan cikin tawagar sahabbai ne fa, sahabbai ne. Faƙala lahum, annabi ya ce da su, qad kafartum ba'da imanikum, haƙiƙan kun kafirta ba'da imanikum, bayan imaninku. Ma'a annahum yaquluna ma nahnu bijadin, tare da cewa su ɗin suna faɗa suna masu cewa mu kan ba da gaske muke ba, innama kunna namzahu, wallahi wasa muke yi. Falam ya'zirhum Allah subhanahu wa ta'ala wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, amma Allah madaukakin sarki bai ba su hanzari ba, haka manzon shi sallallahu alaihi wa sallam bai ba su hanzari ba. Fala farqa bainal jaddi wal hazil, dan haka cikin yin addini izgili da yin ridda da faɗar kalmomin kafirci babu bambanci tsakanin wanda zai yi da gaske da kuma wanda zai yi da wasa. Allah tsare mai kare. Idan kaga ba za ka yi izgili da addini ba bisa ga wasa ko don ka ba mutane dariya. Ba za ka zo ka ɗauko sallah ba kana yin ta, ka dinga kawo wasu abubuwa a cikinta na wasanni don ka bai wa mutane dariya kamar yadda wasu masu wasan kwaikwayo suke yi. Ba za ka ɗauko Alƙur'ani mai girma ba kana wasa da shi, kana izgili da shi don ka bai wa mutane dariya, ko da ku a zuciyarka ba wai da gaske kake ba, kana nihin kafirci kawai don a ba da dariya ne. Wannan ridda ne, kafirci ne, bar musulunci ne. Da haka sai an kiyaye. Mala ce wa qawluhu wal kha'if, da faɗa Ibn Abdul Wahhab wal kha'if, da wanda ya ridda ko ya aikata ɗaya daga cikin ababen da aka gai guda 10 da suke warware musulunci bisa ga tsoro, shi ɗin ma ya kafarta, shi ɗin ma ya yi ridda. Alladhi yaqulu kalimatal kufri, wanda zai faɗi kalma ta kafirci, aw yaf'alu fi'lal kufri, ko ya aikata aiki na kafirci, khawfan min al kuffar, dan jin tsoron kafirai, la yu'zaru, ba a ba sa hanzari. Ina fata mun gane, ba a ɗaga masa kafa, kafiri ne kawai, ya yi ridda. Bi an ya kula kalimat al-kufri aw yaf'ala fi'l al-kufri, ko mutum ya faɗi kalma ta kafirci ko ya aikata aiki na kafirci, ka an yadhbaha li ghairillah, kamar mutum ya yanka dabba saboda wani Allah, aw ya subba al-islam, ko ya zagi musulunci, wal muslimin, da musulmi gaba ɗaya, li ajli al-khawf min al-kuffar, saboda jin tsoron kafirai, aw ya tanazala an shay'in min umuri dinihi khawfan min al-kuffar, ko mutum ya sauka game da wani abu na al'amarin addinin shi saboda jin tsoron kafirai. Li'anna hadha mudahana, saboda yin haka mudahana ne. Mudahana shine ka sabka daga mabada'ikin addininka don jin tsoron wani kafiri ko don ka birge sa. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, waddu law tudhinu fayudhinu, kafirai sun so ka sassauta, su ɗin ma sai su sassauta. Bi ma'ana sun so annabi ya munafici ko abin da ke kama da haka.
Ya sassauta game da lamarin addinin shi, wani abin da ke gaskiya ne ya sauka a kan shi. In yayi haka, fayudhinun, su ɗin ma sai su aikata haka. Kaga mudahana bai halatta sam, mujamala bata dace ba ala hisabid din, sam hakan bai kamata. Allah samu dace. Wa qala ta'ala: afa bi hadha alhadith antum mudhinun. Kaga mudahana bai dace. Wa qala ta'ala: wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilayka litaftari 'alaina ghayra idhan lattakhadhuka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. Allah ce wa in kadu la yaftinunak, sura kiris su fitanance ka kai manzan Allah, su kawar da kai, su auka ka a cikin fitina, an allazi auhayna ilaik, dangane da abin da muka maka wahayi zuwa gare ka, litaftari alaina ghaira, domin ka kirkiri wani akan muka ce mu muka faɗa, idan latakhaduka khalila, idan da ku ka aikata hakan, latakhaduka khalila, da sun riƙe ka masoyi. Walaula an thabbatnak, Allah ce in ba dan da muka tabbatar da kai ba kai manzon Allah, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, sura kiris ka karkata zuwa gare su dan kaɗan. Kaga babu mudahana ce, babu mudahana cikin addini. Mudahana shine ka sauka daga wani matsayi ko wani al'amarin addininka dan jin tsoron kafiri ko dan ka birge sa ko dan ka samu wata makana da manzila a wurinsa. Fal mudahanatu la tajuz fi dinillah, malaci mudahana bata halatta ba a cikin addinin Allah, hatta law kana al-insanu khaifan, koda ko mutum yana cikin tsoro ne ma, bal yajibu alaihi an yatamassaka bi dinihi ma al-khawf, abinda ke wajibinsa ya riko da addininsa tare da tsoron, kare ya saka game da addininsa. Ina fata mun gani. Malam yasil ila haddil ikrah, matuƙar tsoron bai kai matakin tirsasawa ba da cilasawa. Ina fata mun gane. Matuƙar ba a tirsasa ka ba, ba a cilasa ka ba, ba a maka tahaddin cewa za a kashe ka ba, ko za a salwantar da rayuwarka a maka azabar da ba za ka iya ɗauka ba, to ba ka da dama ka yi mudahana game da addinin ka. Riƙe addinin ka gagam, ka yi alfahari da shi. Ina fata mun gane. Kar ka yi sakaki game da addinin ka, sai fa idan hali ya kai na matsawa da takurawa da tirsasawa. Fa idza wasala ila hadd al-ikrah fa yajuzu lahu an yu'tiyahum shay'an mimma talabu liyadfa anhu al-ikrah. Idan al'amarin ya kai mataki na tilastawa, fa yajuzu lahu an yu'tiyahum shay'an mimma talabu, to ya halatta ga mutum ya ba su wani abu daga cikin abin da suka nema, su kafirai kenan. Ina fata mun gani. An tirsasa ka, an tilasta ka akan rayuwarka ko akan salwantar da wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinka ko azabar da baka iya ɗaukata, an halatta maka, an baka dama ka faɗi kalmar kafirci domin ka nisantar makanka wannan tilastawa. Wannan an baka dama. Idan aka ce an halatta maka kenan halal ne, in ka ga dama ka iya dakewa a kashe ka akan hakan, kuma ya yi falala a wurin Allah. Amma an baka dama, in ka ga baka iyawa, baka iya juriyawa, baka iya ɗauka nau'in azabar da za su maka ba, ko kana ganin cewa ba za ka bari su kashe ka ba saboda baka iyawa, to an baka dama ka yi firici da kalma ta kafirci a wannan lokacin. Ko da ko sun ce ka zagi Allah, za ka iya zagin Allah. Ko da ko kan sun ce ka zagi manzan Allah, za ka iya zagin manzan Allah. Ko da sun ce ka zagi musulunci, za ka iya yi, ko alƙur'ani za ka iya yi, saboda kai ɗin a wannan lokacin tirsasa ka akai, amma da sharaɗi ya kasance ka yi abin amma zuciyarka tana cike da imani, yana tabbaci a ciki, a zuciyarka baka so abin nan da ake cewa ka zage shi, za ka zaga da baki, amma a zuciyarka ka fi son komai sama da shi.
Ko ka fi son shi sama da komai nake son cewa ka fi ƙaunarsa sama da komai, ka faɗa ne kawai saboda me? An cilasa ka, an tirsasa ka. Ina fata an gane. Kenan idan ka cilasa ka, ya halatta ka ba su wani abu daga cikin abin da suke nema, li yadfa anhu al-ikrah, domin ya ije ma kansa wannan cilasawa, bi shart, amma da sharadi, bi shart itminani qalbihi bil iman, da sharaɗin tabbata imani a cikin zuciyar wanda aka tirsasa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, illa an tattaqu minhum tuqah, sai fa idan za ku yi tukuya game da kafirai, ku nuna musu zahirin abin da ba shi ba ne a cikin zukatanku domin ku kuɓuta daga sharrinsu, to wannan babu laifi. Ina fata mun gane. Ka faɗi abin da ba shi ba ne a cikin zuciyarka dan ka yi me? Dan ka kuɓuta daga sharrinsu na kisan da za su maka ko kuma abin da ke kama da haka. Wa qala ta'ala, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Illa man ukriha, duk wanda ya so kafirci ya faɗe sa bisa ga san ransa, to zai haɗu da azabar Allah da fashinsa. Illa man ukriha, sai wanda aka cilasa shi, aka tirsasa sa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kuma zuciyarsa tana tabbace da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadra, sai dai azabar Allah da fushinsa tana tabbata ga wanda ya yalwata makafirce kirjinsa, ya faɗa da sarransa, ya faɗa da ra'ayinsa, ba wai dan an tirsasa sa. Ina fata mun gane. Ko an tirsasa san ma an sa shi ya faɗi kalmar kafirci, sai ya faɗa tare da san hakan a zuciyarsa, tare da yarda da hakan, wannan kaga yarda ya kafirci. Ina fata mun gane. Amma an tirsasa sa, an cilasa sa, ya faɗa tare da imani na ciki a cikin zuciyar shi, wannan baya da laifi. Ina fata an gane. Eh, واضح؟ جيد. Fala budda min hadhihi shurut. Mala ce ba makawa sai da wannan sharuɗa game da wanda za a tirsasa sa ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci. Ash-shartu al-awwal, sharaɗi na farko, bi ma'ana mala yana so ya takaita maka abun, ya kawo maka shurut wanda sai da su ne wanda ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci bisa ga tirsasawa zai kuɓuta, ba zai yi ridda ba. Sharaɗi na farko, an ya kuna mukrahan, ya kasance wanda ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci mukrahan, tirsasa sa akai, cilasa sa akai, la khaifan faqat, ba wai kawai shi matsoraci ba ne kawai, ba wai dan tsoro ba ne kawai ya faɗa. Wala mujamilan lil kuffari li yahdha indahum bi manzila, ba kuma ya faɗa ba ne ba dan mujamala ga kafirai domin ya dace da abin da ke wurinsu bi manzila ko na manzila, li yahdha indahum bi manzilatin aw yanala indahum manfa'a. Ba wai ya faɗa ba ne mujamala. Me za ce mu mujamala da Hausa? Eh, dan dai wanda aka ce mujamala nan ya gane. Da Hausa me za ce mujamala? Eh, ba goyon baya ba. Eh, zance? A'a. Eh, a'a. Ya kusa dai. Mujamala, me zan ce ma mujamala da Hausa? Amma dai kowa ya gane mujamala ko? Ya faɗi abin mujamala ga kafirai.
Dan a mutum ya faɗi abu dan ka birge wani, ba dan gaskiya.
Aiwa, kawai ka faɗi abin don ka birge, mujamalatan. Ina fata mun gane. Kara, yawwa, dan ka yi kara. Ina ga tafi fitowa ko? Kawai ka faɗa dan ka mishi kara ne kawai, amma ba gaskiya ba ne. Kai ka san ba gaskiya ba ne ba. Kenan kai da kasance mutum ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci don saboda tsoro kawai, ko kara ga kafirai domin ya samu abin da ke wurinsu na matsayi ko ya samu wani abin amfani. Fala yujamiluhum fi dinillah, ba zai musu mujamala ba ko kara a cikin addinin Allah, babu.
Ina fata mun gane, tsoro ba zai sa ka ba ka yi mujamala ko kara a cikin addinin Allah. Ba za ka goya makafarai baya ba cikin abin da suke na kafirci. Ina fatan mun gane, ko ka gaskata abin da suke na kafirci mujamalatan saboda kara, ko don ka samu wani matsayi, ko don ka samu wani abin amfani a gunsu. Ka tabbata akan addininka, kar ka sabka daga cikin wani abu na addininka kawai don ka birge su. Kenan wanda zai faɗi kalmar kafirci ko ya aikata shi, na farko ya kasance tirsasa su akai, cilasa su akai, ba wai don tsoro ba ne kawai ko don kara. A shartu Thani, sharaɗi na biyu, an yakuna qalbuhu mutma'innan bil iman, ya kasance zuciyarsa tana cike da imani, yana tabbace. Innama yaqulu bi lisanihi faqat, sani kawai yana faɗar haka ne da bakinsa kawai. An tirsasa sa ne zagi Allah, baya so sai ya faɗa domin ya mi kuɓuta daga sharrin waɗannan kafara, sai ya zagi Allah, ko ya zagi manzon Allah, ko ya zagi addinin musulunci, ko ya wulaƙanta wata sha'ira daga cikin sha'air na musulunci. Ina fata mun gani. To ya faɗi haka ne da baki kawai, ma baqa'il imani fi qalbihi, tare da tabbata imani a cikin zuciyarsa. Sharaɗi na biyu kenan ko, ya faɗa da baki kawai tare da cewa zuciyarsa tana cike da mi, da imani. الشرط الثالث، شرط na uku, أن يكون قصده دفع الإكراه لا إرضاء الكفار. Ya kasance manufarsa don ya ije makansa wannan cilasawar da aka masa, ya gudun makanshi wannan azabar da za a iya masa, ba wai don ya yarda da kafirai bai faɗa. Ina fata mun gane, ya faɗa ne saboda yana ganin cewa za a azabtar da shi bai faɗa. Ya faɗa ne saboda yana ganin cewa in bai faɗa bakin za su iya kashe shi. To wannan lokacin sai ya faɗa domin ya ije ma kansa wannan matsalar, ba wai don ya yarda da su ba. Ina fata an gane. Kama hasala li Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, kama yadda ya faru ga Ammar dan Yasir, Allah ya yarda da shi. Alladhi huwa sababu nuzuli hadhihi al-aya, wanda Ammar shine sababin al-kuffara akhadhuhu, wanda shi din Ammar kafirai sun kama sa, wa akrahuhu ala an yasubba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa lam yutliquhu hatta qala fi ar-rasul ma yuriduna. Basu gushe ba suna azabtar da shi, basu sake shi ba har sai da ya faɗa dangane da manzon Allah tsira da mace Allah subhanahu gare shi ma yuridunahu, abinda suke so ya faɗa. Faja'a nadiman ila rasul sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo yana mai nadama wurin manzon Allah tsira da mace Allah subhanahu gare shi. Fa qala lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mace Allah subhanahu gare shi ya ce, kaifa tajidu qalbak, ya kake jin zuciyarka? Qala ajiduhu mutma'innan bil iman, shi ina samun zuciyata tana tabbace da imani. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, in adu fa'ud, idan suka sake dawowa suka tarsasa ka, kai ma faɗa musu abin da suke so. Kaga shi ke nuna halaccin me ka furta kalmar kafirci ko ka aikata kafirci yayin da aka tirsasa ka. Kana ganin za a iya azabtar da kai da baka ya ɗauka wannan azaba ko a kashe kama. Ya halatta ka faɗa, amma in ka cije ka ƙi faɗa irin yadda Bilal radiyallahu anhu ya yi, hakan ya fi. Kaga Bilal sun kawo shi akan yashi mai tsananin zafi na garin Makka, ko ya sayar da garin Makka yake da zafi. Suka kwantar da shi akan wannan yashin mai tsananin zafi, suka aza masa babban dutse akan kirjinsa, ya tabbata akan kafirci, ya yabi gumakansu, amma cewa yake ahadun ahad, haka yake faɗa, ahadun ahad. Suka yi suka yi da shi a haka suka bar shi. Ha Abubakar ya zo ya fanshe sa, ya raba shi da wannan kafa. Kenan da za ka iya daurewa ya fi, amma ka san ba za ka iya daurewa ba, babu laifi ka faɗa domin ka kuɓuta daga sharrunsu. Fa'anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya game da abin da ya faru da Yasir. Man kafara billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, Min ba'di imanihi, bayan imaninsa, illa man ukriha, sai fa wanda aka tirsasa. Wana duk wanda ya kafirce ma Allah bayan imaninsa zai haɗu da fushin Allah da azabarsa, illa man ukriha, sai wanda aka cilasa sa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ma zuciyarsa tana tabbace da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadra, amma duk wanda ya yalwace kafirci da kirjinsa, ya karɓi hakan tare da san ransa, fa alaihi ghadabun min Allah, to fushin Allah zai tabbata a kansa, walahum azabun azim, kuma suna da fa alaihim ghadabun min Allah walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Dhalika bi annahu mustahabbu alhayat ad-dunya, hakan ya faru da su ne saboda su din sun su rayuwar duniya ne alal akhirah, sama da rayuwar lahira, bi ma'ana sun zaɓi duniya ne akan kiyama. Wa anna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin, kuma lalle Allah baya shiryar da mutanen da yake kafirai ne. Faman tanazala an shay'in min dinihi, duk wanda ya sauka dangane da wani abu game da addininsa, min ajli tam'in dunyawi, saboda kwaɗan wani abun duniya, aw min ajli an yurdiya al-kuffar, ko saboda kawai ya yardar da kafirai ya birge su, aw an yujamilahum, ko ya musu kara, fa innahu yakunu mudahinan fi dinillah, to shikin zai kasance mai yin mudahana ne akan addinin Allah, mai yin mudahana ne a cikin addinin Allah, wanda yake haramun ne kuma ridda ce, kafirci ne. Bi khilafi tuqya, sabanin tuqya ko taqiyya, ka faɗa abin da ba shi ba ne ke cikin zuciyarka domin ka kuɓuta daga sharri. Allati yatarru ilaiha al-insanu ittirar, tuqya wadda mutum zai buƙatuwa zuwa gare ta matsananciyar buƙata. Wa hiya li ajli daf'i al-ikrah, saboda ita takan faru ne don mutum ya ije makan shi ci da sawa. Wa kaunuhu yasbiru ala al-adha wa ya'khudhu bir-rukhsa kama fa'ala al-imam Ahmad rahimahullah fi mihnat zabtar da shi a masa duk abin da za a masa, wa la ya'khudhu bir-rukhsa, ba zai karɓi wannan damar da aka ba sa ba ta cewa zai iya faɗa, kama fa'ala al-imam Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya faɗa fi mihnati khalq al-Qur'an, a cikin jarrabawa ta cewa alqur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne ba, afdalu, hakan shi yafi, min al-akhdh bir rukhsa, sama da ka ɗauki damar da aka baka. Ina ba ta an gane. Kenan ka daure da cutar da za a maka, azabtar da kai har zuwa ma mutuwa, shi yafi sama da karɓi damar da ka karɓi damar da aka baka ta cewa ka iya yi. Amma in ka yi dan baka ya ɗaukar wannan yanayin, baka ya ɗaukar wannan azabar, kana jin tsoron mutuwa a kanka, babu laifi a kanka, amma da za ka daure shi ya fi. Ina fata mun gani. Kaga Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna, haka yayi zamaninsa. Ina fata mun gani. Aka samu sarki da ke da mummunan ra'ayi, shi da malamansa masu tirsasa mutane akan cewa Alkur'ani halitta ne. Imam Ahmad ya ƙi, aka sa shi kasan, aka ba shi kashi, aka azabtar da shi akan ya yarda ya furici ya yi fatawa cewa ƙur'ani halitta ne. Ya ƙi, ya daure har Allah ya ba shi nasara. Wanda kaga wannan lokacin da ya yi wannan fatawa, ga ɗalibai dubabe wanda suna jiran su ji wannan fatawa daga bakin shi, da wannan sharin sai ya haɗu akan al'umma annabi gaba ɗaya. Gashi kuma imam ne, malami ne babba mai almajirai masu yawan gaske, wanda wannan fatawa za ta yaɗu duk duniya, kuma wasu za su karɓe ta su yi aiki da ta saboda ta fito daga bakin Imamu Ahmad bin Hanbal. Sai ya ƙiya, ya sha kashi, ya ga gasu kasu, azaba iri-iri, ya ƙi faɗa. Daga ƙarshe Allah ya ba shi nasara. Shi yasa yake ce mishi Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, so da wannan minha da Allah ya sa ya ci jarabawa kan Allah ka samu dace. Qala ash-shaykh rahimahullah: wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran wa akthar wa akthar, wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran wa akthar ma yakunu wuqu'an. Wa kulluha, dukkanin waɗannan ababen 10 da aka ambata baya da ke nuna cewa mutum in ya aikata su zai yi ridda ya kafirta, gaba ɗayansu suna da haɗarin gaske, sannan sun fi abkuwa a cikin al'umma. Shi yasa ya taƙaito akan ambatansu.
Amma in ba haka ba, ababen da suke warware musulunci suna da yawan gaske. الشرح، شرحنا الفوزان حفظه الله. مالك: هذه النواقض العشرة، waɗannan ababen guda 10 da suke warware musulunci, limadha ikhtaraha ash-shaykh? Saboda mai Ibn Abdul Wahhab ya zaɓe su guda 10, ma'a anna an-nawaqida kathira, tare da cewa ababen da suke warware musulunci suna da yawa? اختار هذه النواقض العشرة لأنها أكثر النواقض وقوعا في الناس. Ya zaɓi wannan ababen guda 10 da suke warware musulunci so da su ne mafiya ababen da suke warware musulunci da suke abkuwa cikin mutane. Wali'annaha ashadduha khataran, kuma saboda su ɗin sun fi sauran haɗari, fa huwa ikhtaraha li amrayn. Ibn Abdul Wahhab ya zaɓi wannan ababen guda 10 da suke warware musulunci saboda al'amura guda biyu. Awwalan, al'amari na farko, li'annaha aktharu an-nawaqid wuqu'an. Ya zaɓe su ne saboda suna daga cikin mafi yawan ababen da suke warware musulunci da suke abkuwa cikin mutane, an fi samun su cikin mutane. Thaniyan, al'amari na biyu da yasa ya zaɓi guda 10 nan, ashaddu an-nawaqid khataran, sun fi sauran ababen da suke warware musulunci hatsari. Ina fata mun gani. Wa ma kana kadhalika fa huwa jadirun bil inayati wal hadar. Duk abin da ya kasance halinsa haka ne, to kaga shi yafi dacewa da a kula da shi, kuma shi yafi dacewa da a tsora minha ala nafsihi. Wajibi ne akan musulmi an yahdharaha, ya kiyaye waɗannan ababen da suke warware musulunci guda 10, wa ya khafa minha, kuma ya ji tsoron su, ala nafsihi, akan karan kansa. Ina fata mun gani. Wajibi ne mutum ya kiyaye su, wajibi ne ya ji ma kanshi tsoron abkawa a cikinsu. Sai sharhi na Alfauzan hafizahullah. Qawluhu yanbaghi, ya ce fadar Malam Ibn Abdul Wahhab da ya ce yanbaghi, ya kamata, ma'anahu, abin da yake nihi, yajibu, wajibi ne, cilas ne, dole ne. Ay yajibu ala muslim, dole ne akan musulmi, an ya khafa min alwuqu'i fiha, ya ji tsoron abkawa a cikin waɗannan ababe guda 10 da suke warware musulunci. Qawluhu an yahdharaha, faɗarsa kuma da ya ce mutum ya kiyaye su, ai arifun, ya dinga cewa kai ni hona riga na san su, na karance su, wa ana lastu bi hajati ila ta'allumiha, a yanzu kam ni bana ma buƙatar koyan su. Wa annan nasa laysu bi hajati ila tauhid, kuma lalle mutane ba sa buƙatuwa zuwa ga tauhidi wa ta'limihi, da koyar da shi. Wan nasu muslimun, mutane a musulmai ne, aminuna min al-khatar, sun amuntu daga dukkanin haɗari. Wal insanu ma dama ala qaidil haya, kenan kar ka zamanto daga cikin masu faɗar haka, kar ka zamanto masu jin haka a cikin gangar jikinsu, kar ka ganin kai mun hautu da mun tsira, mun karance su, mun fahimce su, ta ya za mu abuka cikin su? Yanzu mutane ba sa buƙata a karantar da su tauhidi, ana ta yin tauhidi, ya kamata ma a daina haka. Mutane masu ga suna zama ba sa sallah ne, kudan mutane da tauhidi, to wannan wawa ne, jakki ne daga cikin al'umma annabi, sakarai ne. Tauhidi ba a barin karantar da shi ya zuwa tashin alkiyama. Kuma mutanen da kake tsammanin sun fahimci tauhidi, sai ka samu da dama ba su fahimce shi ba. Yaushe za barin karantar da mutane tauhidi bayan mutane suna ta yin shirka ga Allah madaukakin sarki? Me ya kai yawan bazuwar shirka yau a cikin al'umma annabi Muhammad? Nawa ne daga cikin mutanen da kake ganin su a sahun gaba a masallaci na hamsa salawat ko masallacin juma'a, kuma ka gan su gobe tare da malaman tsubbu ko bokaye suna neman sa'a a wurinsu? Nawa ka gani cikin haka? Ina tauhidi yake? Ina tauhidi yake? Nawa ne daga cikin mutane yau suna da cewa masu Ahlus sunna ne, zai ga matansu da 'ya'yansu kwashe da layu a cikin jikinsu. A ga yaron shi ƙarami yau yana da wasu suna da laya a ƙugu ko da laya a wuya ko da laya a ƙafa, wai ta cadi ce. Allah wadanka wallahi, jahilcin ka yasa kai haka. Da kana karatun tauhidi ka darmama yaro shirme ga ƙafa wai ta cadi ne. Akwai ƙasashen da ba su san ma laya ba, bal ma ba musulmi ba ne ba. In ka kai musu wannan laya ta cadi su darmama dan za gani kai za su maka dubin kai mahaukaci.
Allah samu dace. Wal insanu ma dama ala qaid al haya fa innahu mu'radun lil fitan. Shi mutum matuƙai yana akan rayuwa, to shi ɗin abin bujarwa ne zuwa ga fitina. Ina fatan mun matuƙar kana rayuwa za ka iya bujiro, za ga kai abin bujiro mu fitintunin zamani ne. Ina fatan mun gane. Wa Ibrahim alaihi salam alladhi kassara al-asnama bi yadihi wa ulqiya fi an-nar min ajli dhalika. Annabi Ibrahim kaga shi manzo ne ko annabi ne. Bayan haka yana daga cikin ulul azmi minar rusul, ma'abuta zartatta himma daga cikin manzanni. Bayan haka shi Khalilullahi ne. Inna Allaha attakhadhani khalila kama attakhadha Ibrahima khalila. Soyayya ta musamman Allah yake musu. Bayan shi Allah ya yabe shi da cewa shi umma ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Da ɗai bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Ko? Amma kadiba yadda Allah ya hakaito mana abin da yake faɗa cikin addu'arsa. Na farko, Annabi Ibrahim shi ya kare gumaka da hannunsa wanda mushrikai suke shirka da su. Saboda hakan ne ma aka jefa shi cikin wuta. Ya qulu fi du'a'ihi li rabbih, yana faɗa yayin da yake roƙon ubangijinsa, wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah, ka tsare ni, ka tsare ‘ya'yana da zurriyata game da bautar gumaka, ka kare mu kar mu bauta mami gumaka. In Annabi Ibrahim yana wannan addu'a da wannan matsayin da Allah ya basa, kai ba za ka ne riƙa jin tsoron abuka ma shirka da kafirci ba? Shi ma'asumi ne, ba zai yi ba. Tare da haka yake neman Allah ya kare shi daga me? Wata gumaka. Wa ya cancantar ya roƙi Allah ya nace kar ya abka cikin shirka da kafirci? Bai kama da wanda ba shi ba. Kenan kullum ka kasance kana jin tsoro, kana taka tsantsan, kana bin hanyoyin salama, kana zuwa darasi da karatu domin kiyayewa don kakka abuka cikin mai shirka da kafirci. Kamar ganin cewa mun hautu da mun tsira yanzu mun sani mun iya, kar ka shiga daga cikin masu yin haka nake. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji, lalle su din sun batar da dama daga cikin mutane, da haka mu ka kare mu. Wannan ita ce addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ina fata mun gane. Da haka zaka iya gano irin sharrin da aka kafa Tijaniya akai. Komin su falala ne, babu tsoro akan ku duniya da lahira, za ku shiga aljanna ba hisabi ba azaba, matuƙar kun shiga Tijaniya. Annabi Ibrahim a musulunci yake, manzo ne, annabi ne, amma duk da haka yana jin tsoron me? Ya abka cikin kafircin bautar gumaka. Amma an ba ku lasisi tun na gidan duniya, an raba muku aljanna, ba ku ba azaba, aljanna babu hisabi, duk wanda ya masa kyauta ko ya masa wani alheri ba shi ba azaba, zai shiga aljanna babu hisabi, wanda ya yi kaza, wanda ya yi kaza. Kwanakin nan kuna jin ɗaya daga cikin 'ya'yan Karmawi, kun san Karmawi ko? Mai shakakkan murya, makareci fitacce, fatawar da yake wawaye ma ba za su yi ta ba cikin addini. Shi ne kwanakin baya ce ai da ka saki mace a cikin da ciki ka saki banza, wallahi ta saku. Ai babu daɗin saki kamar ka saki mace tana da ciki, ka saki ta cikin idda ta cikakka. Amma ta ka saki banza ba ta saku ba, ƙarya yake, wallahi ta saku, saki mai kyau ma. Sau da galibi mai ciki ba ta mi, ba ta jini. Haramun ne ka saki mace tana mi haida, haramun ne ka sake ta tana jinin biki, haramun ne ka sake ta bayan ka sadu da ita, bayan ta yi tsarki ta yi wanka, haramun ne. Malamai sun saɓani shin ya abu ko ba zai abu ba. Wasu ka ce wannan talaq ne bid'i, ba zai abu ba saboda sakin bid'a ne. Wasu ka ce kan cewa zai abku amma ka saba ma Allah. To amma mai ciki in ka sake ta, ta saku mai saki mai kyau.
Amma sai ce ya wannan ka saki banza. Me ka saki banza? To dan shi fa kwanakin nan fa ɗansa yake cewa ai istighfarin ɗan Tijjaniya da wanda ba ɗan Tijjaniya ba ba guda baya da wata falala tun da annabi ya kawo wannan istighfarin. Ashe istighfarin da Shehu Tijjani ya kawo, in kai hakan zaka samu ne dan Shehu Ahmad Tijjani fiye da wanda annabi ya kama al'ummarsa. Hakan babu fifita Shehu Ahmad Tijjani kan manzon Allah da abin da annabi ya kawo. A wai shi falala ce ta musamman za a maka haka ne saboda Shehu Ahmad Tijjani. Shi kuma wanda ba dan ɗariƙa ba in yayi ba zai samu wannan falala ba, saboda kawai mai baya ɗariƙa. Kaga da haka suke yaudarar mutane, suna sake musu falaloli na ƙarya, a yaudare ka ka shiga ka hallaka. Wallahi hallaka ce. Tun Annabi Ibrahim na jin tsoron abuka makafirci da shirka, duk da shi ma'asumi ne, kai an maka wani wannan lasisin a ce maka shikenan kai matuƙa kana son shehu, matuƙa kana ƙaunarsa, matuƙa ka masa hisani, ba kai ba wuta, kuma aljanna zaka shige ta babu hisabi. Ya subhanallah, Allah kare mu. Fa Ibrahim alayhi salam khashiya ala nafsihi min ibadati al-asnam. Annabi Ibrahim ya ji kansa tsoro dangane da bautar gumaka, li'anna al-quluba bayna asba'ayn min asabi'ir Rahman, saboda zakata suna tsakankanin yatsu daga cikin yatsun Allah mai rahama, yakan juya su yadda ya ga dama. Li'anna al-insana qad yazigh, saboda mutum mai yiwa yazigh ya hallaka, wa yadhil ya bata, ba'da al-huda bayan da yana kan shari'a. Fala ya'manu al-insanu ala nafsihi min az-zayghi wad-dalal, dan haka mutum kai ya amuntu akan karan kansa daga halaka ko bata. Kullun ka riƙa neman Allah sutura. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik, ihdina as-siratal mustaqim. Kullun ka dawwama kana neman Allah ya kare ka ya tsare ka. Kar ka riƙa ganin cewa kai ka amuntu ka hau tudun mun tsira. A'a, kullun ka kasance bainal khawfi war raja, sakankanin jin tsoro da sarai. Ina fata mun gani. Kam min alimin dal, malace nawa ne daga cikin malamai ya bata? Da malami ne yana kan shari'a, mutumin kirki, daga baya zo ya kasance batacce. Nawa ne daga cikin malamai suka samu kansu a wannan halin? Wa kam min taqiyyin fajar, nawa ne daga cikin mutanen da suke da takawa da jin tsoron Allah suka wayi gari fajirai ne, ‘yan iska ne? Nawa ne daga cikin haka? Wantaka sai ya juye daga da'a da tsoron Allah ya kuma mutumin banza. Nawa ne daga cikin mutane haka? Fama dama al-muslimu ala qaidil haya fa innahu la ya'manu ala nafsihi min al-fitan. Matukan musulmi yana kan rayuwa bai mutu ba, to shi ɗin ba sai amuntu akan karan kansa ba dangane da fitintunu, la siyama ma ishtidadil fitan, balle ma tare da tsanantuwar fitintunu. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Ubangiji lalle su ɗin sun batar da dama daga cikin mutane. Wa qawluhu wa yakhafu minha, fada Ibn Abdul Wahhab da ya ce kuma ya ji tsoron wannan ababen da suke sa mutum ya kafirta ala nafsi akan karan kansa, ay ya khafu wa la ya'manu ala nafsihi, ya dinga jin tsoro kar ya dinga amuntuwa da kansa, ya dinga jin tsoro yana neman taimakon Allah, yana neman kariya Allah ya kare sa. Qala ash-shaykh rahimahullah, Mala Ibn Abdul Wahhab Allah ya ji kansa da rahama ya ce na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabihi. Muna neman tsarin Allah daga dukkan wani abin da ke jawo fushin Allah da kuma tsananin azabas. Sharh sai sharhi na Fauzan hafizahullah. ختم المؤلف رحمه الله هذه الرسالة بالاستعاذة. Yace malam ya kammala wannan risala tashi, wannan ɗan littafin nasa, bil isti'azati billah, da neman tsari da Allah, wal i'tisami bihi, da neman fakewa da Allah, Azza wa jal, waliltija'u ilai, da kuma komawa zuwa ga Allah, min ghadabihi, daga fushinsa, wa asbabi iqabihi, daga dukkanin wasu sababba da suke jawo azabar Allah. Kenan malam yana neman tsarin Allah, yana neman kariyar Allah, ya fake da Allah, ya koma zuwa gare shi daga dukkanin abin da zai iya jawo fushin Allah da dukkanin wasu sababban da za su iya jawo azabar Allah. Yana neman tsari daga haka. Wa hadha mimma yu'ti al-muslim al-khawf min Allah azza wa jalla. Wannan yana daga cikin abin da zai ba musulmi tsoro daga Allah madaukakin sarki. Wa annahu la ya'manu ala nafsihi min al-fitan wad-dalal, kuma cewa shi din mutum ba zai aminta ba akan karan kansa dangane da fitintunu da bata, ma dama ala qaidil haya, matuƙai yana kan rayuwa. Lihadha yaqulu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, saboda haka ne Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya rada shi, yake cewa: man kana mustannan falyastanna biman qad mat. Duk wanda zai yi ruku da wani yayi koyi da shi, to yayi ruku ko yayi koyi da wanda ya riga ya mutu. Ina fatan mun gane. Mutanen da aka san shi da alkhairi, aqida mai kyau, halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau, kuma yayi rayuwarsa akan haka, ya mutu akan haka, to in za ka yi koyi, yi koyi da ire-irensu. Yi koyi da manzon Allah, yi koyi da sahabban manzon Allah, yi koyi da tabi'i almajiran sahabbai, yi koyi da tabi'ut tabi'in, almajiran almajiran sahabbai, wanda aka san su, aka musu shaida ta alkhairi, annabi ya musu shaida ta alkhairi. Alqur'ani ya yabi sahabban manzon Allah so da dama a cikin Alqur'ani, ya nuna nagartarsu, kuma ya nuna za ku iya koyi da su, ku bi hanyar su, ita ce hanya ta tsira. Wa man yushaqiqa ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Sabilil mu'minin ita ce hanyar sahabban manzon Allah da wanda suka biyo bayan su suna masu kyautatawa. To kai koyi da su. An san su, an san su wane ne, an san labarin su a tarihi, an san akan me suka cika. Kai koyi da almajiransu wanda aka san su, aka san ɗabi'unsu, aka san manhajinsu, manhajin annabi ne da sahabbansa, kuma suka mutu akan haka, to kai koyi da su. Shine abin nihin magana Abdullahi dan Mas'ud: man kana mustannan falyastanna biman qad mata. Wanda zai yi koyi, to yi ƙoƙari yayi koyi da wanda ya riga ya mutu kan gaskiya da daidai. Fa innal hayya, so da shi rayayye, la tu'manu alaihi alfitna, ba za a amuntu da fitina a kansa ba. Je da mutum ya kai bijimi wurin sani da ilimi da taka tsantsan da kiyayewa, da yadda mutum ya san tauhidi da aqida, yana aiki da su, yana kula, matuƙai yana raye, to kai taka tsantsan game da shi. Ina fatan mun gane. Ba dole ba ne ya tabbata akan abin da yake akai. Kai ƙoƙari Allah ya aza ka akan daidai har ka bar duniya. Zaka iya riko da malami, ka be shi, ka yarda da shi, kana koyi da shi cikin abin da yake faɗa, yake aikatawa, ƙarshe sai ya ɓata. Na da kyau ga dukkan malamin da ke kiran mutane zuwa ga addini da sunnar tauhidi, ya koya musu riƙo da hujja da dalili, ya koya musu riƙo da maganganun magabata akan tabbatar da abu ko kore shi. Ba fata ake ba ko ya ɓata almajiransa ba za su bi shi ba. Su ce malam ai dama ya gaya mana wannan abu ba daidai ba ne ba, tun da ya aikata mu ba za mu bi shi akan kuskurensa ba. Ina ba ta mun gani. Sai malamin da ya gaya ma mutane gaskiya kuma ya koya musu riko da me gaskiya da riko da dalili da hujja da bin manhajin magabata. Kare kuwa musu ku bi ni, abin da na faɗa shine daidai, duk abin da ke saɓanin nawa ne ba gaskiya ba ne ba. Kare koya musu haka. Hakan zai sa su zamanto mu ta'assibuna, masu me ake cewa ta'assubanci game da shi. Idan ya faɗi magana ko da ba daidai ba ce ba, za su yi aiki da ita ko da ko sun shi daidai, matuƙar wanda ya faɗi daidai kishiyarsa ne. Kaga baka musu adalci ba. Ka ɗora su kan daidai, ɗora su kan manhaji, gaya musu gaskiya, nuna musu hanya, haska musu ita su bi. Kar ka dinga kiran mutane zuwa ga kanka.
Irin wasu da dama daga cikin du'ata a yau suke yi, kaga mutum na kiran mutane zuwa ga kansa. Ai Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka. To sai ga shi yana kira zuwa ga kansa, so yake a girmama sa, so yake a masa kyauta, so yake a masa kaza, ala hisabid dini, shi dai kawai sai an kyautata masa. Ina fata mun gane, in ba a masa ba ba zai ji daɗi ba. Shi kawai yana kira ne zuwa ga kansa, a tara masa a basa. In an basa to zai ji daɗi, in ba a basa ba kuma zai yi fishi. A wannan ba yana kira zuwa ga Allah ba ne, yana kira zuwa ga me? Zuwa ga karan kansa ne. To da dama daga cikin du'a ta yau a haka suke rayuwa, haka suke rayuwa. Allah ka tsare mu ka kare mu. Ibn Mas'ud ya ce man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa innal hayya la tu'man alayhi alfitna. Fal hayyu la tu'man alayhi alfitna, rayayye ba za a muntu ba da fitina a kansa, walau kana min atqan nas, ko da ko ya kasance daga cikin mafi tsoron mutane Allah, sun fi kowa tsoron Allah, wa a'lamihim, ko da ko ya kasance mafi aiki da addini, ma dama ala qaidil haya fa innahu mu'radun lil fitna, matuƙar shi din yana kan rayuwa a raye yake, to shi din abun bujirawa ne zuwa ga fitina, zai iya fitina, za a iya fitinanta shi. Shi yasa kullun ka roki Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya, ya kashe ka akan gaskiya. Allah ya samu dace. Thumma qala, sannan malam ya ce, yana nihin Ibn Abdul Wahhab, sallallahu wa sallama ala khair khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, intaha. Tsira da amincin Allah su tabbata akan mafi alkhairin halittun Allah, Muhammadun shine annabi Muhammad, wa alihi Muhammadin wa alihi, annabi Muhammad da iyalansa, wa sahbihi da sahabbansa, ajma'ina baki ɗayansu, intaha. Daga nan ne wannan abubuwan guda 10 suka ƙare da bayani a kansu, ababen da ke warware musulunci. Sharh, sai sharhi na Al-Fawzan ya ce wa khatama shaykh al-islam hadhihi ar-risala bi salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibn Abdul Wahhab ya kammala wannan littafin nasa ko risalan nan tasa da salati akan manzon Allah tsira da amince Allah tabbata ƙarshe. Wa hadha khairu khitamin, wannan kuma shine mafi alkhairin abin da za a cika shewa da shi, ya zamanto shine ƙarshe. Fassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam mashru'atun fi bidayati al-a'mal wa fi khitamiha. Tsira da amince Allah, salati ga manzon Allah, abuna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, wa mala'ikatahu da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna yin salati akan annabi Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah madaukakin sarki, sallu alaihi, kuma shi salati, wa sallimu taslima, kuma shi taslimi, kuma matuƙar taslimi, kuma shi sallama, kuma shi salati. Malaci wa salatu min Allah ala abdihi ma'anaha thana'u alaihi fil mala'il a'la. As-salatu min Allah, da aka ce Allah na annabi salati, salati daga Allah Maɗaukakin sarki ala abdihi akan bawansa, ma'anaha abin nihi da ita athana'u alaihi fil mala'il a'la, yaban da Allah zai masa akan wanda ke can sama, shine salatan Allah akan wa bawansa. Idan aka ce Allah na ma annabi salati, me ma'ana Allah na ma annabi salati? Allah yana yaban annabi a gun mala'ikunsa. Riƙe wannan da kyau. So na ji wani wawa daga cikin mabiya ɗariƙa yana cewa ka taɓa jin Allah na azumi, Allah na sallah, ka taɓa jin Allah na kaza? Ya ce to amma Allah yana ibada ta salati ga manzan Allah. Allah ne zai ibada in ba wawa ba, jahili mahaukaci. Ibada bauta fa kenan. Allah ne zai ibada. Allah baya ibada. Ibada ta wace ce? Ta bayu ce. Allah baya ibada. Salatin Allah manufarsa shine yaban da Allah zai yi ma annabi a wurin wa mala'ikunsa, shine salatin Allah akan bawansa. Wassalatu min mala'ika, Salatin da zai zo daga mala'iku da za su yi mabawa daga cikin bayan Allah ko annabin su sallallahu alaihi wasallam, ma'anaha al-istighfaru la, ma'anarta shine nema masa gafara. Wasalatu min al-adamiyyin, salati daga sauran mutane 'yan adam, ma'anaha addu'a lahu, ma'anarta shine yi ma annabi addu'a. Ina ba ta mun gane. Fa nahnu idza qulna, mu din idan muka ce sallallahu ko wa sallama ala Muhammad, fa innana nad'u Allah an yuthniya alaihi. Idan muka ce haka, to muna roƙon Allah ne ya yabi manzan Allah, wa an yusallima alaihi min al-mala'il a'la, kuma Allah ya yi taslimi ga manzan Allah daga mala wanda ke can sama wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shine ma'anan me salatin Allah ga manzan shi. A riƙe wannan da kyau, a kiyaye shi. Ina fata mun gane. Ina ga saboda lokaci yayi nan ya kamata mu dakata. Insha Allah in Allah ya kai wani mako sai mu karanta as'ila, tambayoyi da malam ke a ƙarshen kowane fasali. Abin nan ku faɗa dai Allah sai mai tare lada, kuskure da makamancin haka Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.